To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Maryam, zababben shugaban Amurka Donald Trump ne ya aza kaimi wajen naɗa, wato wajen haɗa hancin gwamnatin shi cikin sauri. Amurka ta ce Isra'ila ta ɗan motsa kaɗan wajen samar da ƙarin shigar da kayayyakin jin kai a zirin Gaza. Mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan Amurka ya ce dakarun ƙasar Koriya ta Arewa sun fara gwabza faɗa kafaɗa da kafaɗa da dakarun Rasha akan dakarun Ukraine.
To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa batun dokar sake fasalin haraji da shugaban Najeriya ya aika majalisar dokokin ƙasar ya janyo cece kuce, musamman a tsakanin 'yan arewacin Najeriya da ke ganin cewa kudirin zai iya yin illa ga muradan yankin.
Inda tsarin demokradiyya ake bi, kuma inda har jama'a ake yi wa doka, to idan jama'a sun ce ba su yarda da wani tsari da gwamnati za ta kawo ba, kuma suna da rinjaye a kai, to dole ne a bi wannan tsarin da masu rinjaye suke a kai.
Shugaban ƙungiyar CISLAC Auwal Musa Rafsanjani kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Sannan za ku ji cewa ya zuwa ƙarshen watan Yunin wannan shekarar, bashin da ake bin Najeriya ya haura dala Amurka biliyan 42.9 a cewar wani rahoto na ofishin kula da basussuka na Najeriya. Muna kuma tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin na ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Zababben shugaban Amurka Donald Trump na azakami wajen saurin hada hancin gwamnatin shi da jigajigan 'yan Republican waɗanda da daman su suka kasance masu biyayya gare shi a shekaru hudun da ya kasance baya ofis. Kamar yadda majiyoyin yada labarai daban-daban na Amurka ke ruwaitowa, akwai alamun naɗa sanatan Florida Marco Rubio a matsayin sakataren harkokin waje, mukamin diplomasiya mafi girma a ƙasar, sai gwamnar South Dakota Kristi Noem a matsayin sakatariyar tsaron ma'aikatar cikin gida. A watannin baya dai, daga Rubio har Noem sun kasance a jerin sunayen waɗanda aka yi zaton ɗayansu zai kasance a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ga Trump, yayin da daga bisani Trump ya zaɓi sanatan Ohio JD Vance, wato mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, ya hau tikitin takarar da shi a ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Rubio da Kristi sun ci gaba da kasancewa na hannun daman shi har ya kai ga nasara a zaɓen da aka gudanar, da ya samu nasara kan 'yar jam'iyyar Democrat, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. A ranar Talatan nan Amurka ta ce Isra'ila ta dan motsa kaɗan wajen samar da ƙarin shigar da kayayyakin jin kai cikin zirin Gaza, kamar yadda Washington ta buƙata, yadda gwamnatin Biden ba za ta takaita makaman da take aikewa Isra'ilan ba. Mataimakin mai magana da yawun kakakin ma'aikatar cikin gida Vedant Patel ya shaida manema labarai cewa a daidai lokacin da ake ciki ba za su iya tantance cewa Isra'ila ta karya wata doka ta Amurka ba. Gwamnatin ta shaidawa kawarta ta a ranar 13 ga watan Oktoba cewa ta bata wata guda da ta ƙara yawan shigar da agaji zuwa Gaza, inda yaƙin da Isra'ila ta kwashe watanni 13 tana yi da mayaƙan Hamas ya haifar da mummunar matsalar jin kai, ko kuma ta fuskanci rage hannu a tallafin soji, inda wa'adin ya cika a ranar Talata. Patel ya kara da cewa muna ganin Isra'ila ta ɗan taɓuka, amma muna son ganin cikakken ci gaba a ayyukan jin kai, kuma muna tunanin wasu daga cikin waɗannan matakan da muke ɗauka za su taimaka ga cimma nasarar hakan. A ranar Talata nan, yayin wani jawabi, mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan Amurka ya ce dakarun ƙasar Koriya ta Arewa sun fara gauza faɗa kafaɗa da kafaɗa da dakarun Rasha. Sojojin Koriya ta Arewa sama da 10,000 aka tura gabashin Rasha, kuma da dama daga cikin su tuni aka kai su arewacin Kursk Oblast, inda suka fara gwabza faɗa kafaɗa da kafaɗa da dakarun Rasha, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar Vedant Patel ya shaida manema labarai. Kwana guda kafin nan, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dakarun ƙasar shi na fuskantar gumurzu da dakaru 50,000 da suka hada da dakarun Koriya ta Arewa su 11,000 da Rasha ta shigo da su cikin dakarunta a yankin Kursk, duk da dai Moscow bata gazgata ko karyata hakan ba. Sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Lloyd Austin ya yi magana da takwaran shi na Ukraine Rustem Umerov a jiya Talata, inda suka tattauna halin da ake ciki a bakin daga da bayyana yadda ake ciki game da tallafin tsaro da Amurka ke bayarwa ga ƙasar da ke gabashin Turai, cewa sakataren yada labaran Pentagon Major General Pat Ryder. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan za ku ji ƙarashen labaran duniyar, amma yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu. Batun dokar sake fasalin haraji da shugaba Bola Tinubu ya aika wa Majalisar Dokokin Najeriya ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan arewacin ƙasar, musamman wasu 'yan majalisa da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda suka nuna cewa ƙudurin zai iya yin illa ga muradan arewacin ƙasar idan har aka amince da dokar. To sai dai wasu masana na cewa idan an bi dokar yadda ya kamata, ba za ta yi illa ga kowa ba, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
An riga an yi wa wannan ƙudurin dokar karatu na farko a majalisar ƙasa, amma daga dukan alamu cece kucen da ya taso kan matakin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da gwamnonin jihohin ƙasar da manya masu faɗa a ji suka ɗauka akan ƙudurin dokar, Sanata Ali Ndume ya ce zai iya yin tasiri akan yadda majalisa za ta yi aiki akan dokar.
To kamar wannan ɗin, kamin ma a kawo shi, gwamnoninmu 19 na arewa sun duba sun ga cewa wannan kudirin da ake so a yi zai cutar da arewa. Sarakuna mu ma suna wurin. Bayan haka gwamnonin tarayya gaba ɗaya, wato na state 36, ana kiransu NEC, suka fitar da magana akan cewa wannan kudirin da aka kawo a janye shi sai an samu fahimta menene ma ya kunsa, a wayar da kan mutane su ma su amince su gane. Muna zaton da an yi haka, shi shugaban kasa zai ce a janye, sai a je a wayar da kan mutane a yi gyara. Amma an kawo majalisa, to mu fa majalisa za mu bi sahun shugabanninmu ne akan cewa za a janye. In ba a janye ba, za mu kashe shi.
To sai dai kwararre a fannin tattalin arziki Shu'aibu Idris Mikati ya tsokaci kan dokar yana cewa.
A ka'ida ta ɗan adam, kusan bayan duk lokacin da aka samu kamar shekaru 5 zuwa 10 ko kuma wasu ababe na rayuwa ko na harkokin ɗan adam suka canza, akan yi ƙoƙari a yi ma tsare-tsare ko hukunce-hukunce ko dokoki gyaran fuska ko kuma kwaskwarima. Ba wani abu ba ne sabo shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro da za a ce din ana son a yi ma dokokin karɓan wasu daga cikin harajin da gwamnatin tarayya ke karɓa, ana son a yi masu gyaran fuska. Saboda haka ashe in masu sauraro suka bi tarihin dokokin karɓan haraji, ana samun canje-canje. Hakanan dokan da aka yi ta sunan ma hukumar karɓan harajin, ai da Board of Inland Revenue ne ake kiranta, daga baya aka mai da ita Federal Inland Revenue Service. Ita kan kanta hukumar da ke karɓan harajin an gyara mata fuska, an canza mata suna. Saboda haka ba wani abu ne sabo shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kirkiro ba.
Amma shugaban ƙungiyar CISLAC Auwal Musa Rafsanjani ya bayyana ra'ayinsa inda yake cewa.
Inda tsarin demokradiyya ake bi, kuma inda har jama'a ake yi wa doka, to idan jama'a sun ce ba su yadda da wani tsari da gwamnati za ta kawo ba kuma suna da rinjaye a kai, to dole ne a bi wannan tsarin da masu rinjaye suke a kai. To idan har gwamnonin arewa ko kuma mutanen arewa wanda su ne suka fi yawa a ƙasar da kuma wasu matan a kudu din ma su ma suna bara'a da wannan tsari, to shugaban kasa dole ne ya saurare wannan koke-koke, kuma dole ne ya bar wannan abu in dai ba wai yana so ya nuna cewa zai yi mulkin fir'aunanci ba ne.
A watan Oktoba ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisar ƙasa wani ƙuduri da ya ƙunshi ɓangarori guda huɗu na sake fasalin haraji da suka hada da dokar harajin Najeriya da dokar kula da harajin da dokar da za ta ba da dama kafa hukumar tattara kuɗaɗen shiga na haɗin gwiwa. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Madina Dauda, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A ranar Talatin na Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake sabunta roƙonta na ganin an gaggauta tsagaita wuta a Sudan, inda jami'ai suka yi gargaɗin cewa lallai farar hula da ba su ci ba ba su sha ba suna ji a jika a faɗan da ake yi, yayin da wasu daga waje ke iza wutar rikicin ta hanyar samar da makamai. Babbar jami'ar al'amuran siyasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rosemary DiCarlo ta shaidawa taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa hanya ɗaya da za a bi domin ficewa daga wannan rikicin ita ce ta tattauna mafitar siyasa. Ta Ce lokaci yayi da ɓangarorin masu fada da juna za su hau teburin tattaunawa. Rosemary DiCarlo ta ce mun yi Allah wadai da ci gaba da hare-haren da dakarun katta kwana na RSF ke kaiwa kan farar hula. Haka zalika ta ce sun yi tir tare da hare-haren kan mai uwa da wabi ta sama da ake kaiwa a yankunan da ke makare da jama'a. Ta ce sun yi takaicin irin hare-haren da ake kaiwa kan farar hula wanda dakarun kata kwana ke kaiwa a yankin Khartoum. Don haka ta jaddada cewa a ji da kyau, dukkan ɓangarorin biyu suke da alhakin abin da tashin hankalin ka iya haifarwa. Magana da yawun ma'aikatar cikin gidan Amurka ya faɗa cikin wata sanarwa a jiya Talata cewa Amurka ta amince da ɗan kasuwa Alex Didier Fils Aime a matsayin sabon naɗaɗɗen firaministan ƙasar Haiti. Matthew Miller ya ce Amurka na marhabin da yin aiki tare da Fils Aime da majalisar miƙa mulki ga shugaban ƙasar domin matsawa gaba a mahimman ayyukan ci gaba cikin watanni masu zuwa. Fils, wanda tsohon shugaban hukumar gudanarwa ne a cibiyar ciniki da masana'antu ta ƙasar ta Haiti, ya sha rantsuwar kama aiki ne a ranar Litinin, inda ya maye gurbin Garry Conille, wanda ya kasance firaministan ƙasar na watanni 6 kacal. Conille, wanda likita ne da a baya ya yi aiki da hukumar UNICEF a matsayin mai kula da ofishin yankin Latin Amurka. Conille dai ya riƙa wato takun saƙa da majalisar kafin daga bisani a nemi sasantawa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Wani rahoto da ofishin kula da basussuka da kuma rance a Najeriya na DMO ya fitar ya ce bashin da ake bin ƙasar ya zuwa ƙarshen watan Yunin shekarar nan ta 2024 ya haura dalar Amurka biliyan 42.9, kwatankwacin sama da naira tiriliyan 71. Masana sun yi ƙarin haske akan abubuwan da ke sa basussuka na ƙaruwa da kuma illar suka tattalin arzikin ƙasar. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Bashi ta aiko mana.
Cikin tarin basussukan da ake bin ƙasar dai akwai na gwamnatin tarayyar ƙasar da ya kai dala biliyan 38, inda jihohin ƙasar haɗi da birnin tarayyar Abuja ake bin su bashin dala biliyan 4.89, wanda shi ma kwatankwacin sa ya kai naira tiriliyan 8 biliyan 187 miliyan 180 da dubu 300. Sai kuma wasu basussukan cikin gida da ake bin jihohin da ya kai naira tiriliyan 4.27. Cikin kunshin basussukan dai akwai na Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni na IMF da suka kai dala biliyan 17.13, sai kuma na Tarayyar Turai da ya kai dala biliyan 15.12. Ɗaiɗaikun ƙasashen duniya da kuma bankuna su kuma na bin ƙasar bashin dala biliyan 5.49. Basussukan da ake bin jihohin ƙasar dai, jihar Legas ce kan gaba, inda ake bin ta ya haura dala biliyan 1.2, sai kuma jihar Kaduna da ke biye mata da bashin dala miliyan 640.99. Shin ko menene ke saka a ƙasar cin basussuka masu tarin yawa haka? Tambayar da na yi wa Farfesa Kabir Isa Ɗan Dagwa kenan, ba masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero a jihar Kano, ta wayar tarho, ga kuma abin da yake cewa.
A gaskiya babban dalilin da ya sa basussukan nan suke ta karuwa shine dukkan gwamnatocin na tarayya da na jihohi sun dogara ne da bashi domin yin ayyuka na raya ƙasa. Idan aka duba kuɗaɗen shiga da suke zuwa ma gwamnatocin daga tarayya ɗin har zuwa jiha, za ki ga kuɗaɗen gaba ɗaya ko mafi yawan kuɗin, kamar kaso 90% suna tafiya ne wajen biyan kuɗin ruwa na basussukan da suke kansu a baya.
To a Farfesa, a naku ganin menene sa basussukan da ake bin ƙasar sai daɗa hauhawa yake yi maimakon raguwa?
Abin da yake saka Najeriya da gwamnatin tarayya da na jihohi ta cin bashi ba tsagaitawa shine suna so su ci gaba da rayuwa da suka ɗaura kansa a kai ta sayan sababbin motoci ana rarrabawa, ana gyara gidaje ko ana sayan sababbin gidaje, ana ba da dama a ta tafiya ƙasashen waje da sunan ko an je neman masu zuba jari ko an je wasu mitin mitin da shauran wasu abubuwa.
Shin ko akwai wasu takamaimai ayyukan da gwamnatin ƙasar ke yi idan ta amshi irin wannan basussuka? Tambayar da na yi wa Dr. Isa Abdullahi Kashere kenan, wanda masani ne a ɓangare na tattalin arziki.
Abu guda ɗaya ake faɗa.
Za a wadata ƙasa da wutar lantarki, za a samar da hanyoyi ingantattu, za a samar da gidaje wa ma'aikata, za a ba da kiwon lafiya da sauransu. Duk waɗannan su ne abin da ake gabatarwa a takardu na neman waɗannan basussuka da ake karɓowa, ko gwamnatin tarayya ko gwamnatocin jihohi, duk dai abin guda ɗaya ne.
Wani irin illa kake ganin irin wannan basussuka suke wa tattalin arzikin ƙasa?
Wato illar bashi ga tattali shine a kullum zaka ga gwamnati kuɗaɗen shiganta a takure ne. Yanzu kusan in ka ɗauki kasafin na ƙasar mu Najeriya, sai ka ga a yawanci kusan 40% zuwa 50% na kasafin kuɗin gaba ɗaya ya tafi biyan bashi ɗin ne.
Kasar dai ta kashe dala biliyan 10 a shekarar 2023 wajen shigowa da kayan abinci ƙasar, a cewar Bankin Raya Nahiyar Afirka AFDB, wanda masana na ganin wani babban gibi ne da ke kasara tattalin arzikin ƙasar idan aka kwatanta yadda ƙasar ke da ɗimbin arzikin albarkatun noma. Rukayya.